Shekara ta 255 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah ya kaddara a wannan dare mai albarka a safiyansa, mutane sukan ce jijjifi, sahara, gab da alfijir kenan, to aka haifi sahibar asrar zama. To sai ƙara ma wannan dare da wannan rana babban daraja. Sai ƙara mashi babban daraja. Dama yana da matsayi, an san shi, ranar da ake rubuta abubuwan da su faru a shekara ne, sai kuma ya dace da ranar haihuwar sahibar asrar zaman. Haihuwar sahibar asrar zaman ainihin albishir ne ga wannan al'umma cewa ainihin shugaban wannan zamani kuma madogaran wannan al'umma, wato wanda kuma Allah ya kaddara masa zama cikin mabiyansa duk tsawon zamani, shi a lokacin aka haife shi. Allah tun kafin haihuwansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin limaman nan 12, limami bayan limami da sunan kowanne, kuma ya ambata cewa shi wannan imami zai yi gaiba har guda biyu, akwai gajeruwa akwai kuma doguwa. To wannan batun haihuwansa zuwan haihuwansa ya zama ya kai haddin tawatur, duk masoya da makiya duk sun sani, sarakunan Banu Umayya sun sani, sarakunan Banu Abbas sun sani sarai, duk sun san a'imma ɗin nan, duk sun sani sarai, kuma ba abin da su bai ba su yi ba don su hana wannan al'amari gudana. Al misali, akwai wani sarkin musulmi da aka yi mai suna Ma'amun ba Abbasi, idan ya gano cewa Imam Jawad shine limamin zamanin, to sai ya ba shi auren ɗiyarsa. Aka yi gagarumin biki. Abbasawa suka ji haushi, ɗan Banu Abbas jinin sarauta, don me zai haɗa jininsa da Ba'alawi wa Husaini? To shi fatan da yake yi shi ne, tun da wannan shi ne imam, to shi ma zai zama ɗansa imam ne. Shi ɗan shi ne imam na tara, ɗansa zai zama imam na 10 kenan, jikansa ya zama imam na 11, jikan jikansa ya zama imam na 12. To in aka yi sa'a, ita wannan 'yar tasa zai zama ita ta haifi imam mai zuwa, to kaga shi ma ya ɗan samu imam ɗin yana da jininsa. Abin da kaga wato ba na sun sani kenan. Yawa. To daga baya ita matar tana ta fata ta so auren ba, tana ganin ya za ta aka nuna mata aikin, ya ga mata sirrin abin, ya ce a ta ita ma ta yadda. Da ta ga baya sai ta ga shiru shiru, ita ba ta haihu ba, shiru shiru ba ta haihu ba, shiru shiru, sai ta gano ashe dama yana da mata kafin ya aure ta, ita ba ta sani ba, kuma ta haifi ɗa namiji. To shi ne ta ce to shi kenan ka mutu ka gama, ita dai sanadiyan kashe shi. Kaga ta hasarar duniya da lahira. Plan ɗin Ma'amun bai yi ba. Har Ma'amun ya yi wani mafarki na daban. Baya ga wannan na gaskiyan, ya so ya fito da mahadin ƙarya. Lokacin yana da fadawa masu masa hadisi. Kun akwai wasu mutane ana ce masu wabba'un, masu wad'in hadisi. Shi sarki musulmi ne kawai zai nishaɗu, ya ce shi ba hadisi ne da annabi ya ce ana iya kaza, ya ce ranka za a duba, sai a ɓata hankalin dare a isnadi. Shi ne yanzu ake ta fama da mutane a littattafan su sahihai su ci a tafi wannan hadisi ne. Nan ko a fadan sarki aka kirkiro. Wanda zai kirkiro ƙarya zai ce maka shi ne kirkiro, zai ce zai jingina ma wasu ne wanda ake ganin darajar su, ai an wani an wani an wani wanda za a gazgata su. To haka ne ce za ka ga isnadi mai kyau a nazarin su mutane, zai lura da waɗanda mutane su yi girmamawa ne, ya ce ai wajen su ne ma aka rawaito. In ya ce shi ne ya mafarkin wannan hadisin aka shafe kaza, wa zai kula da shi?
Sai ya sa sunan mutanen da za a aminta da su. Abin da ke faruwa kenan. To su shi lokacin shi Ma'mun sai ya fito, ya so ya fito da mahadin ƙarya. Saboda haka sai ya ce to dama an ce mahadi ɗin nan aka ce su shi ne ƙirƙiro hadisin cewa sunan mahadi zai zama sunan manzon Allah, wannan haka ne. Sai ce sunan babansa kuma Abdullahi, sunan mahaifiyarsa kuma Amina, kamar sunan yau kamar na manzon Allah. Shi yasa aka yi masa wannan hadisi. Yana nan littattafan ama. Saboda mene? Shi Ma'amun sunansa na sosai Abdullah. Don sun yi sarauta ne suke ƙirƙirar ma kansu suna. Sai yanzu aka ji an ce Mu'tasim, Mutawakkil, wane wane, duk sun yi sarauta suke sa suna. Amma in kafin su yi sarauta suna da wani suna da mutum ya zama sarki sai ya sa suna. To Ma'amun ɗin sunansa na sarauta ne. Babansa kuma Harun, wanda shi kuma ake ce masa wai Rashid. To, so yana da mata Amina, sai ta haifi ɗa sai ya sa masa suna Mahadi. To ba ka ga yayi tsafa sai ce sunan mahaifin Mahadi zai zama Abdullah, mahaifiyarsa Amina, kamar daidai da irin shi na manzo Allah. Shi kuma wato sai ya haifi ɗa ya sa masa suna Mahadi. Yana son nan gaba a ce awo ai ga ma Mahadin. Wannan kuma cewa yanzu in ka ce musu ai Hujjatu bin al-Hasan, sai su ce a to ba an ce Abdullahi ba ne a hadisi. In ka ce kuma sunan su mahaifiyarsa aka ce Narjis, sai ce to an ce ai ya yi muɗabaga da sunan mahaifiyar manzo Allah. To a ƙirƙirarren hadisi ne, ƙirƙirarren hadisi ne. Shi sarkin musulmi Ma'mun ya ƙirƙiro wannan. To amma mahadinsa bai zama ba, kun san akwai cikin ayansa akwai mahadi ko yayi ko barna mahadin nan, mahadin Ma'mun kenan ba. Ya sarauta ya barna sosai, ya mai iyalan gidan annabi barna, amma ya riƙa amsa al-mahadi. To yanzu ya tabbata ba shine mahadin da ake to mahadin sosan sun san cewa zai zama Hujjatu bin al-Hasan. Ranar haihuwan sai da suka duk abin da su don su hana. Suka ce lokacin shi sarkin musulmi wani lokacin ya shiru daren nan bai bacci ba tun kafin da ya wannan, yadda Fir'auna ya sa muraƙaba a gidajen 'ya'yan a gidajen Bani Isra'ila don kar a haifo Musa. To haka wannan sarkin musulmin wannan lokacin shi ma ya sa muraƙaba a gidan Imam Hassan al-Askari, ya sa 'yan rahoto, 'yan SS mata da 'yan S maza, 'yan SS maza. Na fama da wani SS ne saboda haka ake ce jami'an tsaron Najeriya. Jami'an tsaro na ciki ɓoyayyu suka saje, wasu suna cikin gidan mata, wasu kuma suna aiki a gidan maza. Ana kai masa rahoto, akwai wata mace mai ciki a gidan shi, babu, ba wata mace mai ciki, babu, ko ku yanga lalle ba ku yanga mai ciki. Da an ji labarin an ga alamar ciki a sanadin, to ana na amana ana muraƙaba, ba wanda ya ga alamar ciki. Ce shi bai yarda ba, dole akwai mai ciki, don annabi baya ƙarya, kuma a'imman nan ba su ƙarya. Sun ce shi Hassan ɗin nan shine limami na 12, kuma lalle ɗansa ne, afwan, Hassan shine limami na 11 nake so in ce, kuma lalle ɗansa ne na 12, kuma an faɗi ranar da za a haife shi. A duk an faɗa ce a har daren nisfa Sha'aban ya ce wannan daren ne, wannan daren ne, an riga an faɗa mana wannan daren ne ranar haihuwansa. Ba wa kowane nisfa Sha'aban ba, wannan hususan na ranar da aka yi wannan. Saboda haka zaune na abin sun sani sarai. Yasa aka baza masu gadi ko ta ko'ina. Ya ce lalle suka su yan rahoto suka ce lalle ba mace mai ciki a gida. Ita sai da Najeriya tana da ciki amma ba ta da wani alama mai ciki. Ba yadda za a mutum ya ganta ya ce tana da ciki. To sannan dare ya aika a yar uwansa sai da Hakima ta zo, ita za ta yi unguwar zoma.
Ya aika ta zo. Akan hanya duk akwai masu gadi cikin daren. In sun bi nan sai su ga dogari. In sun karkata nan sai su ga dogari. In sun bi ta wannan lungu sai su ga dogari. To ƙarshe dai rannan inda suke tsammanin za su ufe ba dogarin, suna yi fitowa kawai sai ga su ga dogari kawai, ba batun inda za su kauce su laɓe, kawai sai ga dogari dam a gabansu. Suka sun tsoron zai gansu. Da wanda ya je kiran sai da Hakima da ita Hakima, sai suka kawai dogarin ya wani gara, sai suka wuce ta gabansa, bai gansu ba. Suka yi wani haka, suka gashi yana tsaya ga garau, yana jiran ya ga ko zai ga. Ai dama an ce ita wannan Hakima ita ce unguwar zoma, ya ga ta inda za ta bi. Ya kasi ta wuce ta gabansa, ta je gidan. Shi me ke faruwa ne? Shi ma masa a masa shi haihuwa za a yi. Kwa za ta haihu? Ce sai da na da suke kasance da ita. Ta ce ni ban ga alaman ciki tare ta ce lalle ita za ta haihu yau kuma za ta haihu. Ya zauna a ɗaki yana controlling kamar remote control. Ita yana karatun inna anzalna fi Lailatul Qadr. Ita kuma nan kuma a ɗakin ana jiran lokaci, zuwa can ko lokaci sai ga alamar naƙuda. Sai kuma aka haifi wannan haske wanda Allah ya yarda shi ne. To abin da mutum bai isa ya hana ba kenan. To kuma duk wanda da cewa akwai jami'an tsaro na ɓoye a gidan, ba wanda ya san an yi haihuwa. Amma shi sarkin musulmi ya san ranar za a haihuwa. Ya ce masu lallai an yi haihuwa. Suka ce ba an da ba haifi kowa ba. Suka ce lallai an haihuwa. Suka shafa su ba su ga bayan da yake nan shi sahibar asan haihuwansa sai ya girman kamar wata ɗaya kwana ɗaya. Bayan kwana 7 sai aka ga wani kamar yaro yana kaiwa da komo, ya ɗan ya girma ka. To za a ce an haife shi yaro ɗan wata kamar 7, kaga ba za a ce an haife shi jiya ba kenan ko? Ana nan kuma sai aga ya fara tafiya ma, ya zama kuma ɗan yanan da nan ya zama. Da labarin kissan ta haihuwan sahibar asar zaman ana faɗa mutum wanda bai ba ma'abocin yaƙini ta hanyar Ahlul Bait ba, sai dai ya garawaice ana shara da ƙarya, kuma ba zai taɓa ganewa ba. Amma shi yasa wasu abubuwan mun bar mu kanmu, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ya sani. Muka ce maka an ɗauke shi an yi saman bakwai da shi, za ga wani zai wage wake ha saman bakwai, sai mala'iku suka ɗauki suka yi saman bakwai da shi, ha ka ji su shi annan ke. To in ba ka da rabo ba ka da za ka gane. Amiru ya ce al'amarin su sa'abun musa'ab, mawuyacin al'amari ne, sai zuciyar da Allah ya tatsi imani daga ciki, ba kowane ke gane al'amarin su. Amma su wa'annan da yake na ga muku, su sun san akwai yaro, sai suka fara jin labari akwai wani yaro. Ca ya aka ya nan, sai aka ce ai gashi ashe ta haihu, ba wanda ya sani aka ta haihu, har gashi yaro yana kaiwa da komowa. Kuma da ganin ka san su yadda suke duk a'imma gaba ɗayansu ba wanda bai magana yana cikin uwarsa ba, ba kuma wanda bai magana yana jariri ba. Manta da batun ama da cewa wai mutum nawa ne suka yi magana suna, duk annabawa sun magana suna jariri, ba Annabi Isa kawai magana jariri. Duk ma'asumai sun magana suna cikin uwansu, duk ma'asumai sun magana raɗa aka haife su. To da ganin imami ba wani abu ne wanda zai ɓoye ma wanda har da maki wanda ya sani zai gane cewa wannan ba mutum ne adi ba, don zai ga yana magana da ilimi amma yana ƙaramin yaro, wanda adatan abin da aka sani shi sauran mutane akan haife su ne su yi jarirantaka, su yi masu tarbiyya har su fara koyon luga a hankali, bai su fara ba yaro ya fara cewa ba ko ma, shi yasa ma zai ga ce ba ba. Wani shi wai wa'insu kalmomin, ai wasu kalmomi yara ke kirkirwa universal ne kowa da kowa, sai yasa kaga duk duniya ana ce ma uba baba, kowane harshe baba suke, saboda yara ne da farko zai ce ba ba.
Nan da nan sai ka ji ce ma ma ko ba ka sai daga aka ko ina ka za ka ji amma an ce mama, ko a wani harshe ka ce mama za ka ga duk ko harshen wane ne haka ne. To a fara koya mashi lugan da yake muhallin da yake ya koya a hankali a hankali, ya amma ana maki ya fara cewa kaza ya fara. To su koran da aka fi su suke magana tangaran bi lisanin arabiyyin fasih tangaran.